Za a yi hukunci, hukunci ko na gaskiya. Allah ce jama'a mu saurara.
ووفيت كل نفس ما عملت.
Wallahi musulmi, duk abin da mutum ya aikata ran nan, kowace rai, wa ufiyat kullu nafsin ma amilat, kowace rai ran nan a cika mata aikin ta, a nuna mata abin da ta yi a duniya, in ji Allah.
وهو أعلم بما يفعلون.
Ubangijinmu ya ce ko shi Allah masani ne ga abin da bayi suka aikata a wannan rana, karkan wa abidan, da abin da aka halitta, da abin halitta, da wanda aka sani da wanda ba sani ba. Ka rufe daki ka saba ma Allah, ran nan ga aikin. Ran nan ka hau jirgi ka ce America, ran nan ga aikin. Ran nan a mota ka saba Allah, ran nan ga aikin. Duk abin da kai gashi an tona asiri, yau mutubulan sara'ir, ranar tonan asiri, duk abin da mutum ya ƙarya ta ƙare, gashi gaban Allah.
وسيق الذين كفروا.
Sai jama'a mu saurara, lokaci ba ya tabbata, in ji Allah ta'ala.
وسيق الذين كفروا.
Allah ya ce ina ɗan iska, ina mutanen banza, ina miyagu, ina masu tsafi, ina ɗan da ya rena uwarsa, ina wanda ya rena ubansa, ina wanda aka waye gari wato ya aure amma bai tsare ba, ina matar da ke ci ma namiji kwala, ina matar da ke fita tana tafiya ainihin mijinta bai yadda ba, ina macen da ke sa takalma da jakata tana rangwada da aurenta, ina yarinya da ta rena ubanta mahaifi, ita ƴan boko ta waye amma ta ɗauki ubanta dattijo, ina niga mai sa wando ya sa riga, ya ɗauko hula ya kafa gaban goshinsa, ya ɗauka duk garinsu, duk ƙauyensu, duk gidansu ba wanda ya fi ƙarfinsa. Nan nan ga su za a kama a dangali kamar raƙumma. Allah ya ce muna nan tsaye, ga rana, ga babu abinci, ga yunwa, ga masifa. Ran nan sai Allah ya ce Rasulullahi, ni ke buƙatar ka? Annabi zai buɗe hannunsa ya ce ya Allah, mutanen nan sun shiga wani hali, mutane kai ya fashe, kai ya tsage. Allah, a yi hisabi, dan wuta ya tayi wuta, dan aljanna tafi aljanna. Sai Allah ya ce mana wa kuntum azwajan salasa.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Ran nan sama ta ɗaya ta buɗe, mala'ikun da sun sauko. Sama ta biyu ta buɗe, mala'ikun sun sauko. Sama ta bakwai ta buɗe, mala'ikun sun sauko. Ga sahu bakwai nan, ga aljannu a gaban su, mu ko mutane ga mu nan a tsakiya, in ji Allah. Sannan a buɗe ƙasa, mala'ikun su fito. A buɗe ta biyu, mala'ikun su fito. A buɗe ta uku, mala'ikun su fito, har zuwa ƙasa guda bakwai. Jama'a, sai mu auna, kun ga sahu sahu 14 kenan, ga na aljannu a bayan mu. Nan nan mu mutane mu ne tsakiya, gaban mu ga wuta, bayan mu ga aljani. Nan nan Allah zai kira mutane ya ce ya ma'asharal jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس.
Allah ya ce ya kai taron mutum ko aljan, ina mutanen duk duniya, ina aljannu, ina mutum, ina aljan, ku ba da aron kunnen ku.
إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض.
Ko sama ko ƙasa, kuna da gurin gudu yau, ku gudu ku tsere man alyama a wannan rana, ko a sama ko a ƙasa, a duniya na aiko masu wa'azi, in ji Allah zai kankara mana wannan magana wadda ba mai mana maganin ta sai dai Allah. Allah ce ya kai mutum, ya kai aljan, kaji Allah bai maganan mala'iku ba anan. Ice in kuna da gurin gudu ku gudu. A duniya dan uwanku mai wa'azi ya je iya wa'azi, amma kun karyata shi ba ku tsaya ba. Wani ya hau mota ya bar garin su, wani ya ɗauki gatari ko sanda ya ce gidan ƴan uwansa, ya ce zumunci, amma ba dan Allah ya tafi ba, dan ana wa'azi a garin. Wani ya kaɗe rigarsa ya ce an zo a ɓata mana anguwa ko an ɓata mana gari. Wani ya ɗauko rediyo ya kunna dan ya ja hankalin al'umma. Wani ya dinga zagi yana cin naman mai Qur'ana. Nan nan Allah ya ce to ƙarya ta ƙare. Allah ya yi wannan magana, ya ce in akwai gurin gudu a gudu a wannan rana, famfuzu, in ji Allah.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Rannan babu wanda zai gudu gaban Allah sai dai wanda ya je ma Allah da kyakkyawar hujja. Wanda ya je ma Allah iya azumi, rannan ba zai ga wannan masifa ba. Wanda ya bi uwa ya bi uba, dan dan sunna, ba zai ga wannan masifa ba. Matar da ta yi haƙuri ɗakin ta da daɗi ta ci, babu daɗi ta haƙura, rannan ba za ta ga wannan masifa ba. Dan da ya wulaƙanta uwa da uba yana cikin wannan hali. Allah ya ce duk ƴaƴan sunna masu bauta ma Allah ba sa ganin wannan rana, in ma sun ganta kai ka ce ƙibtawa ido ne za a yi hisabin ƴan sunna sun ga wannan, ba su yi baƙin ciki ba, in ji Allah.
وسيق الذين كفروا.
Kamin a koro, kamin a gargaɗo yan wuta, sai Allah ce yau mai yadda udda'i iza da'a, ina mai kira, malaika ka je cikin wannan taro, ga sanan wa kuntum azwajan salasa, sun zama gida uku. Kashi na ɗaya su ne inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna, wanda yake mutane ne masallata, ga su ƴaƴan sunna tutar Muhammadur Rasulullahi. Ga wasu na tsakiya wanda za a yi mashi sabi, sannan ga wasu na ɓangaren arewa su ne fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana, mun tsine masa albarka, za mu karya su mu jefa jahannama, ko maza ne ko mata ne ko masu kuɗi ko ƴan binni. Jama'a, sai mu saurara, ga anan dai mai kira ko yayi kira, sai mutane a runguda a guji abu. Wannan mala'ika yana gudu, muna gudu, ba mu fasa ba. Ana cikin gudu za mu tadda wani katon rami wanda ya linka Duniya sau 70. Mu tadda wannan rami sai mu tura. Gashi mun je gaban wannan rami, kasan shi wuta ce, azaba nau'i nau'i, fal ta zama ja, fal ta zama koriya, ga macizan wuta na yawo nan nan, ga kunamu na yawo. Mu je bakin wannan rami mai turas, hannunka ainihin wato zunubin ka ne. Ran nan wani zunubin sa kamar yawo ce fa ne a leda, wani kamar girman mota, wani kamar girman gari, wani kamar girman Najeriya, wani kamar girman buhun masara, wani kamar buhun siminti. Gashi nan an zo da kaya an yi dako dako, kuma saradi za mu taka. Malamai suka ce kwatankwacin wannan gashin gira ido, wato wannan ainihin saradi bai kai gashin gira ido ba. Gashi babu haske, babu annuri, cikin duhu za mu taka. Allah ya ce da mun zo bakin wannan rami sai mu kira can hayi, ga Allah can, ga annabi can, ga annabawa can, ga Qur'ani can, ga alƙalin alƙalai can, shine Allah ahkamul hakimina. Za mu taka wannan siradi faran, wani kamar gudun walƙiya zamanin damuna ya haye, wani kamar jirgin sama, wani kamar jaki zai taka ya haye, wani kamar doki, wani kamar gudu da mota ko babur, wani yadda kafa ke takawa za a haye. Al'umma mun shiga uku. Wani ko ba zai haye ba, zai tafi talau talau ya saki ya fada ya shiga kenan har abada ma bai fiddo sa. Hannunsa kaya, saman kansa kaya ne, a baki kaya, a baya kaya, a gaba kaya. Ran nan ɗa bai magani, uba bai magani. Jama'a mu saurara tashin alƙiyama.
أما من ثقلت موازينه.
Mala'iku na tsaye su kalli mutane su ce yaya kun yi so, ga mutane nan, ga mala'iku nan, ga sarƙa nan ta wuta. A kalli jama'a a ce ta jama'a, yau ne ranar hisabi, an aika alƙur'ani duniya kun yi banza da shi. A ɗebi ladarka a zuba cikin sikeli, a ɗebi zunubin ka a zuba cikin sikeli, a cewa ke bin ka bashi. Ran nan sai an zuba a sikeli, sai wani ya tsalle ya zo ya ce ya Allah, ina bin wani kuɗi bai biya ni ba. A ɗebi ladarka a biya wannan kuɗin sa wanda yake bin ka. In ka cuci wani a ɗiba a biya. Lada ta ƙare, sai dai zunubi gashi nan za a auna maka aikin ka. Allah ya ce kamun auna wannan ainihin sikeli, in kuna da gurin gudu ku gudu, ga ku ga annabawan Allah. Za mu runguda mu ce gurin annabi Nuhu, shine Abdu Shakura, mu rukusa a gaban sa mu ce ya annabi Nuhu, ice na mu ce ka ce mu al a wannan rana ayi hisabi, dan wuta ya ce wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Annabi Nuhu ya kalli jama'a iya kuka, ice ba ku da hankali, ba ku diba alqur'ani ba. Allah ya ce inna arsalna nuha, aiko an aika ni a duniya shekara 1000 illa kamsin ama, na samu shekara 950 ina wa'azi, mutum 80 suka imani. Raina ya ɓaci, na roki Allah aka yi ruwan dufana, duniya ta ƙone, aka yi ruwa sama ruwa ƙasa ruwa. Ina gudu a bincike yau in na inganna jahannama. Izhabu ila gari, ku te zuwa ga wani na, nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Ga wa za mu? Ice ga annabi Ibrahim can, madadayin Allah, wanda inda Allah na san aboki Ibrahim dan dan wato abokin Allah ne. Mu tsugunna a gaban sa muna kuka, ya Ibrahim ka roƙa mana Allah, Allah ya mana hisabi, dan wuta ya ce wuta, dan aljanna ko ya ce aljanna. Annabi Ibrahim ya ce ina mutane bai karanta alqur'ani ba, wailun yawma idhil lil mukazzibina, narkon azaba, dankon azaba ya tabbata ga mai ƙarya. Na taɓa ƙarya guda uku dan in kare rayuwata, in kare addini na. Ina gudu al a wannan rana a bincike ta jahannama. Mu ce mai gawa za mu? Ita ga annabin Allah Musa can, shine kalam Allah wanda ke magana tsakanin shi da Allah babu hijabi. Ku je ku durkusa a gaban sa ya roƙa muku Allah. Mu tsugunna gaban annabin Allah Musa, mu ce ya Musa kalam Allah, ya wanda ke magana da Allah, ka roƙa mana Allah, dan wuta ya ce wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Annabi Musa ya kalli jama'a ya ce mutane, Allah ya ce annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini, wanda ya kashe wani a kashe shi. Na taɓa raban faɗa, na kashe kafiri, ina gudu yau Allah ya bincike in tafi jahannama. Nafsi nafsi nafsi, ta kaina na kai, ta kaina na kai. Izhabu ila gairi, ku ta zuwa ga wani na. Mu ce mai gawa za mu tafi? Ice ku tashi da gaugawa, ga annabin Allah Isa can, ku tafi ku kusa a gaban sa. Wa na gaban annabi Isa muna kuka, ya Isa, ya ibnu Maryam, ya danna na Maryama, kai ne wanda Allah ya baiwa ya halice ka, baka da uba Isa, yau ka roƙa mana Allah, ka fi mu daraja gurin Allah. Annabi Isa ya ce ina mutane ba ku da hankali, bai karanta alqur'ani ba, sammai kasai gabas da yamma duniya da lahira babu wanda aka ce dan Allah ne sai ni. Yau ina gudu Allah ya bincika ni in tafi jahannama. Na basi na basi, ta kaina na kai, ta kaina na kai. Izhabu ila gari, ku ta zuwa ga wani na. Mu ce mai gawa za mu tafi? Ice ga manzon Allah ta tsira da amincin Allah sun tabbata gare shi. Mu je gaban annabi muna kuka, annabi imiki ya kalli jama'a ya ce aina ummati, ya ku al'ummata, ma hadal yawmi? Mu ce annabi yau ga mu ga haga Allah, ga annabawan Allah, za a yi mana hisabi ya rasulullahi. Annabi ya buɗe hannunsa ya ce Allah a shiga auna sikeli, wanda zai ce wuce ta huta. Hannun hagu ga mala'iku nan saman bakunan amyan ta mulai aqiluna, ba sa ji ba sa ganin kallon ka, in suka dube ka bakin su wuta ke tashi saboda bala'i. Su zungure ka su ce to bawan Allah, yau ƙarya ta ƙare, ina gudun ka, ina jin daɗin ka. In kai wasa yau a wannan rana aka tada an auna maka sikelin ka, idan ya rinjaye wajen mu za mu kama ka, duba ka waiwaya bayan ka sai ka hangi jahannama, fal ta zama ja, fal ta zama algasa, fal tera waya ta kore ta fushi ta fashe ta ambaliya. Su Ce ma wannan shine gidanka, wannan shine makomarka. Wasu mala'ikun na rahama su kalle ka su ce bawan Allah, ka ce na'am, a ce mu ne mala'ikun rahama. In aka auna maka lada ta rinjaye, za mu tafi da kai gidan aljanna. Ka shiga inna ba ka ƙara jin wani bakin ciki, ba noman aljanna, ba cira haki aljanna, babu wani yaro, babu bacin rai. In dai ka san ka aikata aiki, hankalin ka ran ranka ba faɗuwa, ƙarya ta ƙare gaban ka ba faɗuwa. To sai a shiga auna sikeli kenan, ana aunawa kuwa daidai abin da ka san kayi, kaman ya amalin misa ƙala zarata kawai yara, daidai da abin da ya kai kwara ƙasa, idan ka san ka aikata na alheri a nuna maka, banda shi fa.
وأما من خفت موازينه
Wanda mizanin shi ya rinjaye, aka zuba mai lada ga ta nan ta rinjaye a hannun dama.
فأمه هاوية.
Wato wanda ainihin zunubin sai rinjaye kenan a hannun hagu, wanda duk aka zuba masa keli amma sai ya rigija ya ba da hannun hagu kenan. Fa ummuhu hawiya, sunan uwarsa hawiya. Kama sai mu saurara mu ji ina za ka yi wannan kafiran. Gashi nan an auna maka sikelin ka, amma sai aka ga wato ya fada wajen ɓangaren Gusau, ya fada wajen ɓangaren arewa, wato kenan babu lada mai yawa sai da zunubi. Ran nan za a dube ka ce to bawan Allah, yau ne Allah zai daure ka. Duk wani daurin da gani duniya ƙarami ne. A kama hannunka a buga kirjinka ya fito a baya, a kama hannunka na hagu a bugo bayanka ya fito kirjinka, a kama kafarka ta dama a buga duburarka ta fito a bakinka, a kama kafarka ta hauni a sa a bakinka ta fito duburarka, a daki wuyanka ya nutse, a zazzago a dirka ma kulli, a dube ka a ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Yau ka kasance baka imani da Allah mai girma ba. Ƙarya ta kare, ga wannan kafiri nan an daure, an kama dan caca an daure, an kama mashayin giya an daure, an kama mazinaci an daure, alhajin da bai layyakan ka'ida ko bai fitar da zakka an kama an daure, wanda ya cuci matarsa ko ɗayansa bai kai su makaranta ba, ya wulaƙanta aure sunnan manzon Allah an kama an daure, matar da ke ci mai namiji kwala an kama an daure, matar da ke namijin ta kudindine an kama an daure. Nan nan ga kafirai nan an yi lodi, an yi dangali kamar raƙumma, ga farar fata ta mata, ga baƙar fata ta mata. Dan ɗa zai durƙusa gaban babansa ya ce ya baba, yau wace rana ce wannan ɗan ɗan zai ci kwala ubansa? Yace baba Allah tsini ma albarka, baba ka san da wannan rana baka sa na makaranta ba, yau ga yana cin makaddara. Uban zai dubi ɗan nan ya ce kai ma Allah tsine ma albarka, da ana karatu ne ya hana ka je kai. Allah zai ce la takata su mu ladayya.
قال لا تختصموا لدي.
Ya kai ɗan ɗa, ya kai uba, ya ke mata, ya kai mijinta, ya kai jika da kaka, ku bajayayya alyama a wannan rana.
وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Na ce ku yi sallah ba ku yi ba, na ce ku yi azumi ba ku yi ba, yau narkon azaba ya tabbata a kanku, yau zan sa ku cikin wutar jahannama in ji Allah.
إلى جهنم زمرا.
An gargaɗo kafirai ga sunan an yi musu dangali kamar raƙumma, an yi layi ga sunan, sai a zo bakin jahannama, wato ila jahannama zuwa jahannama, ga mala'iku nan tsaye da kasan katako, wannan ya ba wannan baya ba irin bare mu kwana lafiya al'umma. In suka murza gashin baki wuta ke tashi saboda bala'i. Mala'iku su kalle ku su ce ya ku jama'a al'umma annabi, ina za ku aliyama a wannan rana? Kafirai za su kalli wannan mala'iku su ce yau mu dai ga mu Allah ya koro mu, an gargado mata, an gargado yan binni, an gargado ƙauyawa, an tattara ga sunan kamar an kaza aka shanu nan nan Allah ya ce mala'ikun za su tambaya su ce masu masa Allah kakun fi saka.
ما سلككم في سقر؟
Wai ku jama'a da kuke nuho mu ina za ku ne? Kun taho da daure ga kunan ana duka an sa muku zobe na wuta ga hancin ku, ina za ku ne? Ran nan kafirai su ce abin da ya sa muka taho Allah ne ya ce mu taho, gashi an koro mu. Malaika ya ce me ya shigar da ku wannan guri? Wannan ba gari ba ne, ba daki ba ne, ba alheri ba ne, bala'i ne. Kun zo wannan guri wanda la khawfun alaihim ga 'yan aljanna, ba sa bakin ciki, ba sa jin tsoro a wannan rana. Yau ku kuna cikin masu tsoro. A buɗe jahannama kafirai su gani su ce abin da ya sa aka koro mu aka kawo mu a wannan makana.
قالوا لم نك من المصلين.
Su ce mala'iku ba ma sallah a duniya, in aka kira sallah ba ma yi, muna zama tariku sallati, muna sallah ba kan ka'ida ba, mu dundungura muna gaugawa. Wani ya ce Allah ni ma ban iya sallah ba, wani ya ce ni ne sallah ba ta amfani ba. Cikin masallata sai wani ya miƙe ya daga hannu ya ce Allah ni ko a duniya na yi sallah, na yi azumi. Allah ya ce an ɗiba an biya bashin al'umma wanda ka ci a duniya baka biya ba, yau ka tashi tutar babu, yau ba uwa ba uba ba mai cetonka. A ce wannan ƙungiya ta farko ku wuce, ga ƙungiya ta biyu in ji Allah.
ولم نك نطعم المسكين.
Ran nan ga yalla bai an kamo da katon wuya kamar an murda gwado, ran nan ga katon ciki kadda ka san ya tufa ƙwarya. Ran nan duniya baka ciyar da miskini, baka gina islamiyya, kana da kuɗi baka zakka, guragu baka taimaka musu, baka ba ƴaƴan sunna, kai ke taimaka ma hanyar ƙwallo. Duk inda ake fasadi Alhaji kana ba da dukiyarka. Ran nan zaka gaya wa Allah ka ce Allah wallam nakun nudimul miskin, Allah ba mu ciyar da miskini, in muka yi layya sai dai mu ba wanda ke ba mu. Yau jama'a mutanen sabon gari sai mu zuba ido, inda za mu auna mu hanga muna cikin hadari al'umma. Layya ce Allah ya ce mu yi, amma idan muka layya ba ma yi yadda Allah ya.
Yake za a ga mutum ya gina ya ɗauko rago ya yanka, amma ga makocinsa ya ji ya kwana da yunwa bai samu abin yankawa ba. Sai ka duba yanzu mutum ya yanka rago ɗaya, wani rago biyu, wani kuma i yanka sa, amma ga makocinsa gaba ɗan leda ya te kwata ya sayo naman ₦500 ki zo gidansa mai galmi ba daɗi, amma makocinsa gaba ya layya ne mai ya layya. Allah ya ce idan kuka yi layya ku ɗebo naman makotan ku su wadata. In kuma mutum biyar yayi, in kuma mutum biyu yayi, idan fakiri gare ka wanda bai iya neman abin da zai ci da sallah, ka ba shi wannan ragon, zakka ta yi, wato layya ta yi, ba sai ka yi filin filin ba, ka ba wannan ka ba wannan, abin ya zama biki. Wannan mutum zai ce Allah mu ne masu arziki, ba ma ciyar da miskini. Duk abin da ka ce Allah ayi da kuɗi ka ba mu dan mu buɗe gidan aljanna, Allah mun buɗe gidan wuta. Wannan ƙungiya ta wuce in ji Allah.
وكنا نخوض مع الخائضين.
To ni gogi, to gayu, to matasan zamani, ga aya in ji Allah mai ta Malam Muhammad.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Wannan sai ga gayu sakwa sakwa mutanen Allah su tsuguna su tashi kuma ga sanan babu halin tsayuwa. Nan nan da kundin baya mutum ke tafiya. Allah ya ce a tambayi man wa'annan matasan zamani, a tambayi gayu a ce ya ku matasan zamani, ina za ku gashi kun taho kuna kuka? Su ce jahannama Allah ce zai sanya mu. A ce me ya sanya za ku shiga? Su ce wa kunna mun kasance na kura mu alka'irina, muna kukkutsawa tare da masu kutsawa. Duk inda ake kutsawa mun san gurin, gidan ƙwallo mu ne, gidan sinima mu ne, inda ake goge mun san gurin. In makaɗi ya zo mu ke kora fage. Yau ga makarya ta kare su, wannan ƙungiya ta wuce. Su ce mu ke gina masallatai ba ma sallah a cikin mun yadda mutanen ƙauya. Ran nan ƙarya ta ƙare, wannan ƙungiya ba ta wuce in ji Allah.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Ya mu kiyaye fa, dan mutum ya daina uwa ya daina uba, amma ya sai wando mai tsada, ya nemi daki mai kyau, ya sa katifa mai sihirin, ya sa kafir mai share kansa, ya nemi rikoda ta 30,000 ya sa bidiyo ƙasar abin ne. In ƙauye ne ka nemi hura da gidauniya mai kyau kana sha, ka bar ubanka na gona iya wahala, ka shiga masifa. In ubanka ya tsufa taimaka masa, kamun ka girma shi ya taɓa taimaka ma, shi ya haife ka. Kar ka yi ka taimaka ruwa abin ₦1000, amma ga innaka da asharalle. Kar ka ɗinka rigar ₦5,000 ka sa a wuyanka, ka bar babanka da yajin ₦60 ga hulatin tabara yana fama da masifa. Ranar da uba ya tsine maɗa, uwa ta tsine maɗa, annabi ya ce ɗan ɗan nan bai da inda zai sa kansa ran alƙiyama. Mu bi uwa jama'a, mu bi uba jama'a, mata ku durƙusa gaban mazan ku, ku ba su haƙƙin auren su. In kuna son wannan rana mu yi dariya, in ko mun kiya za mu kuka in ji Allah.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Rannan ga dattawa an koro, rannan tsoho zai miƙe gaban Allah, a kalle shi a ce dattijo da kai yau ina za ka? Su ce wallahi wa kunna nukazzibu bi yawmid dini, ai mun kasance muna ƙaryata wannan rana ta alƙiyama, tun muna yara ake ba mu labari, amma mun ɗauka abin ƙarya ne.
قيل ادخلوا أبواب جهنم.
Rannan ga alƙalai an ɗauro za a sa wutar jahannama. Rannan ga ƴan caca, duk wani mugun bawa an ɗaure an yi dangwale kamar raƙumma. Sai Allah ce ku daina tambaya ta kalan, ku buɗe masa jahannama su kalle ta, su kalle jahannama, saman ta hadarin azaba, ƙasa tankokin masifa, macizan azaba, kunamu na masifa, ruwan bala'i, tuwon bala'i. Ran nan ɗakin masifa ga matarka ta wuta, su kalli wuta ce fushi ta fashe ta ambaliya. Ran nan a ce ƙila da kulu ku shiga abuwa ba jahannama, kofofi kofofi jahannama. Kama a duk wanda ya je jahannama ya taɓe, gari ne ƙato, an ce ya lanka duniya so 70,000. Jahannama gari ne da anguwa anguwa, gida gida, layi layi, wanda ke caca a kai shi unguwar yan caca, mai shan giya unguwar mashaya giya. In ka je jahannama an ce gari ne, ɗaki ne za a sanya ka cikin gida, cikin ɗakin nan akwai kogo na wuta, wannan gari na wuta ne, gidan na wuta ne, ɗaki ne na wuta, a ɗakin nan akwai kogo na wuta, a wannan kogo akwai macijiya ta wuta, a cikin macijiyar nan akwai kwai na wuta, wannan kwai akwai ɗaki sunan shi kubum, sama azaba, ƙasa azaba, rigar azaba a sa ɗan wuta a nan, ga mata ta wuta, matashin kai na wuta, katifa ta wuta, kofi na wuta. Nan nan ɗan wuta an sanya shi a ciki, ga mala'iku nan bakin hadari sau ya sauka. In mutum na kuka a ce azaba ta mai kaɗan ya raina Allah, a kama shi a jibga, a narka, a narka. Idan kai shiru a ce ka raina Allah kuma a narke ka. Wasu na yawo suna neman masu kuka su jibga, in sun kalli baka kuka kuma ga masu neman ku a wannan rana jama'a sai mu kashe kunnen mu.
خالدين فيها.
Wanda ya shiga jahannama bai fita jama'a. Duk guntun malamin da ya ce da an je jahannama za a mana babbaka kaza sannan mai to ƙarya suke, babu aya babu hadisi. Ƙila da kulu abuwa ba jahannama khalidina fiha abada. Wanda ya je jahannama ya shiga kenan har abada, ba mai fiddo shi in ji.
فبئس مثوى المتكبرين.
Wannan makoma ta masu girman kai, shekara 70,000 mutum na kuka, Allah ruwa, Allah abinci, Allah man bani mun lalace, Allah ka ba mu abinci, sai a haɗa bakin hadari. Wannan hadari mala'iku 70,000, ga sarƙa nan ta wuta, ga linzami na wuta, takalmi na wuta, sau suna sauka su buɗe wannan gida na wuta, su fada, su kalle ka, su kama ka, su dankare ka tukuna, su shaƙe ka, su haye, su ce bawan Allah ne kake nema? Ka ce abinci nake so, ruwa nake so. Sai Allah ya ce a ba mutanen duniya labari kamin a cimma wannan kaddara. Wa in yastagisu ya gasu, in yan wuta sun nemi taimako ga irin taimakon in ji.
بماء كالمهل.
In suka ce ruwa, sai Allah ce a ba su ruwa. In aka ba su wannan ruwa, jama'in wani ruwa ne kalmuhuli, kai ka ce ƙarfe ne aka narka, kai ka ce galma ce aka narka. A ba dan wuta ruwa cikin bakin kofi akan bakan kujera, ga wuta tana cin ka ba wato hagunka da hauninka, nan nan saman ka wuta, kasan ka wuta. In ka ɗebi wannan ruwan kana kurba, ɗan cikin ka su narke, su zazzage, kai aman su, huskar ka ta yanke ta faɗo cikin wannan kofi na wuta. A ce ka ɗauka ka maida, dan haka Allah ya yi ka. Kai kuka, kai ƙara, rannan uwa ba ta magani, uba bai magani. Ran nan in macen aure ce aka kama, ran nan miji bai magani, in ka ne mata ka ba ta magani. La yusminu wa la yughni min ju'in. Ran nan abincin da za su ci ba zai wadatar da su ba. In ruwan ne bai masa magani, bai maganin kishirwa. Jama'a mu kishi kunne a yanzu.
كبر الوجوه، كبر الوجوه.
Sannan huskar dan wuta ta yanke, ta zarce, ta faɗo cikin kwanon wannan ainihin wannan kofi. Iya da wani gabaɗin kofi na wuta, iya kan kujera ta wuta, yana kan tabarma ta wuta, yana shan wannan ruwan, an ce huskarsa za ta yanke, za ta zarce, ta faɗo cikin wannan kofi na wuta. In ya ci abinci, a ɗauko abincin a ba ɗan wuta. La yusminu wala yughni min ju'in, abincin nan ba zai masa amfani ba, in ji Allah. Suna ci, in cikin su narke, su narke. Ran nan mutum ya aman yan hanjinsa, a ce ɗauki kamar da dan haka Allah ya ka. To ga kafirai nan an zuba, ƴan dauda an zuba, ƴan caca an zuba, ƴan mata an zuba, samari an zuba, duk wani bawan Allah wanda bai bauta sama Allah ba, bai gyara aikin su ba, nan an zuba. Sai Allah ce mala'iku ku tambayar man jahannama ta koshi. Sai Allah ce mala'iku ku ba mu labari. Yau mai kuli li jahannama.
يوم يقول لجهنم هل امتلأت.
Ya ce jahannama tun daga farko da aka fara zuba har kowa a wannan lokaci kin koshi na jahannama. Sun wa'annan mutane sun yi sheki, sai jahannama ta ce
وتقول هل من مزيد.
Jahannama ta ce Allah in akwai daɗi a dado, Allah ga wani lungu nan, ga wata unguwa can da ɗakuna ban samu jama'a ba. A lalaba taron alkiyama waɗanda aka rage a ɗebo a dankwashe su, a ɗauka a ɗaure a jiwa ma jahannama. A ce jahannama kin koshi.
يوم يقول لجهنم هل امتلأت.
Yaya cikin ki ya cika? Unguwa unguwa ta nan nan ƙarya ta ƙare, azabar safe daban, azabar yamma daban, azabar maraice daban, azabar safiya daban. Da zagar a kama ƴan wuta a yi masa azaba, a yi masa azaba. Jama'a sai mu saurara mu ji abin da Allah ke ba mu labari.
بئس مثوى المتكبرين.
Da wannan makoma ta masu girman kai. Jama'a kun ji wannan gida da wannan daki da wannan azaba, ba mai shiga jama'a sai mai girman kai. Dan girman Allah, dan darajar mahalicin mu, jama'a ku ba hankali saboda kalmatul la ilaha illallah. Mata kun ji wannan wa'azi ku kiyaye, samari kun ji wannan wa'azi ku kiyaye, masu kuɗi kun ji wannan wa'azi ku kiyaye, ma ainihin malamai kun ji wannan wa'azi ku kiyaye. Jama'a kar mutum ya sake ya ɗauki wata ainihin wato isa ya nuna maransa, ba a nuna wa Allah isa. Musulmi, salamu alaikum. To muna bisa hanya, dama mun ga al'umma ne a wannan guri a gayyato mu don mu taɓa wannan karatu a wannan guri. Saboda haka ƴan uwa musulmi, a yi haƙuri don girman Qur'ani, a kawo mu annabar rahama salati 11, istighfari kafa 11. Ubangiji Allah kai mana gafara. Wannan azaba da wannan masifa da wannan ruguduguban bala'i da za a yi ranar alkiyama, Ubangiji Allah kai mana gafara. Allah kar ka bari mu ji kunya ranar alkiyama. Kuma ɗan uwa musulmi, duk wanda ya samu wannan kasidi zauna ya ji shi, idan Allah ya sa ka ji shi cikin shi da bai ɗauka, ka tara ƴaƴanka da matanka da mutanen anguwarku da al'ummarka don girman Alƙur'ani, kai ƙoƙari ka nemi na biyunsa. Wannan na farko ne, ka dai ji shi inda aka yi wuta wuta, to na biyun shi iyalan iya zuwa in Allah ya yarda. Ka ci gaba da cigitawa, shaguna ne, wurin yan tebur ne zaka same shi, amma sai kai bayani akan kana son ci gaban wannan tashin alkiyama, zaka ji shi alkarba lalle hakikan zaka ji kuma da za mu yi gidan aljanna. Ga sunan za mu sa su gidan aljanna in ji Allah. Aljanna akwai ruman, akwai abarba, akwai jin daɗin duniya wanda kake gani a duniya ai sa hannu ne in ji Allah. Saboda haka jama'a sai ku yaƙuri, za mu yi addu'a, kowa sai ya buɗe hannu. Ubangiji Allah kai mana gafara, Allah ka ta ƙarshen mu, abin da ba mu iya Allah ka iya mana, Allah ka sa magana zan Allah gani na aminci. Ubangiji Allah sa mu ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba sadaka Ubangiji Allah biya buƙata. Wani raji ya ka dukiyar sai ya ce amin addu'a, sai Allah bai ga a nan nan daule ta. Ubangiji Allah taimaka, Allah ba da albashi mai tsada, Allah sa mu gama lafiya. Ubangiji Allah ka ba mana asiri duniya da lahira. To jama'a sai ku tallaba hannu, za mu shafa da addu'a kuma sai wani lokaci idan Allah ya sa da mu. To ko da musulmi, salamu alaikum. To ga tambaya aka aiko da ita akan wato ana son mu yi bayani game da abu. A wani mutum ne ya ce malam ya ji ana muhawara game da menene a Alqur'ani, wata aya ce aka fara saukarwa a Alqur'ani? Aya da aka fara saukarwa ita ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Yawa kuma ya ce wace rana Allah ya fara yi a duniya? Ita ce ranar Lahadi, ta biyu sai Litinin, ta uku sai Talata, ta huɗu sai Laraba, ta biyar sai Alhamis, rana ta shidda ita ce ainihin wato Juma'a, ta bakwai ita ce wato Asabar. Ina fatan mai tambaya ya gamsu. Kuma duk mutumin da ke son wani abu ga Allah da gaugawa ya ga abin kamar yankan wuka, to ranar Lahadi ya kamata ka dinga wurdin ya Rahmanu ya Rahmanu, insha Allah za a dace. Ranar Litinin kuma ana iya wurdin fa habli min ladunka waliya, ka riƙe ka dinga yi saboda ainihin samun haihuwa ranar da aka haihu manzon Allah kenan. Ranar Talata kuma mutum ya riƙa wurdin kuliya da safe ko da yamma, ranar Allah ya halicci bala'i da masifa. Don kana kuliya insha Allah ba dai san mai faɗa maka ba ko jifa aljanu.
Ranar kuma ainihin wato Laraba, ran nan haske ya sauka, sai mutum ya riƙa ainihin wurin a rabbi na jini a rabbi zidni ilma ko sannan ko raka salatar sa, insha Allah za a samu ilimi shi ma, ko na boko ko na arabi, insha Allah a riƙa wannan. To kuma mu wuce gaba sai ranar Alhamis, ran nan ne Allah halicci dabbobin duk duniya. Ita kuma wannan wato ana wurin inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, ko kuma inna hadha yarzuquna ma lahu min nafad. Duk wanda ya riƙe wannan insha Allah zai ji daɗi. Sai mu wuce rana ta Juma'a, to ranar ana wurin ihdinas siratal mustaqim bayan dawo Juma'a da yamma kamar yanzu kenan cikin daren nan, sai mutum ya dinga wannan insha Allah ihdinas siratal mustaqim, ka tayinta neman gafara ga Allah, duk zunubin ka a duniya sai Allah kan kare ma shi, zaka tafi ga Allah kana jin daɗi ranar alkiyama. To rana Asabar kuma wanda ke son gida ko ainihin wato in dai magana ce ta gona, dan ran nan ne aka shimfiɗa ƙasa aka ɗauki duniya aka ɗora ta a sama. To kaga sai mutum ya dinga wurin wato allazina yunfiquna fi sara'i wa rabai wal kadimina al ghayz wal afina 'anil nas wallahu bil muhsinina. Jama'a ina fatan mai tambaya ga su. To tambaya kuma ta biyu sai maganar idda, ya ce wace mace ce aka ce ana barin ta ta idda a kwana ɗaya, yanzu da safe za a saki mace amma zuwa yamma kuma ta idda. Akwai matai wace mata ce aka rama kalla lai wani gafara, wannan mata ita ce mai ciki. Duk wanda saki mace da ciki yanzu nan kamun safe ta haihu ta gama idda. In wani ya gani da jinin ya kwashewa sai ya kwashi, Allah mana huwa. In ko za a haƙuri ta a bari ta a maɗa suna bayan suna yake aura, ko kuma a bari ta yada wanka tukunna ta samu ta ɗan warki. To mace kuma ta biyu mai idda sai budurwa, ita idda budurwa da ba ta jini wata 3 ne kuma. Eh, amma duk wanda ke jini ba wata 3 ba ne. A in duk wata take jini to in wata 3 ya kama ta jini 3 shikenan. Idan sai shekara take jini ta shekara 3, in shekara 5 take sannan ta jini ta shekara wato 5 5 su 3. Ana son jini 3 ne jama'a, ba ana buƙatar kwana wata 3 ba ne. Ka san mutane muna wani hali ba, sai a ce ai wannan ai ba ta wata 3 ba, wata 3 ga budurwa da ba ta ainihin jinin. To Allah ya mana afuwa. To jama'a sai ku tallaba hannu za mu shafa da addu'a, akwai tambayoyi da dama amma a haƙuri jama'a, kasu za mu yi addu'a ga dare ya fara. Eh, yanzu lokaci ne wanda yake akwai.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا